Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 16. Waya ne ƙirar iPhone 7 a ciki. Juyo wayan ta yi faman yi a hannu tana mamakin dalilin da yasa ya aikata haka. Tashi ta yi bayan ta tattara komai ta maida cikin kwalin kana ta nufi sama cikin durowa ta yi wa kwalin gurin zama. Har ta juya ta bar wajen saƙon da yake cikin ƴar wasiƙar ya faɗo mata. Tsayawa ta yi kaɗan sannan ta sake fitowa da shi. Wayan kaɗai ta iya fitowa da duk wani tarkacenta sannan ta bar wajen. Haɗa komai ta yi a lokacin sannan ta kunna ta. Kamar dama jira yake ko an san da za ta sa sim ɗinta. Kiran ya shigo, kallon screen ɗin ta tsaya tana na wucin gadi sannan ta yi picking wanda take tsammanin dai shi ne ɗin ke shi ne. Cikin mutunci suka gaisa da shi sannan ta yi shiru, shi ma shirun yayi yana tunanin ta inda zai fara janyo zaren. Da ƙyar ya ƴar gyaran murya sannan ya ce, "Hello." Shiru yana tunanin wato dai kenan hakan yana tana sauraron sa. Sake gyaran murya yayi sannan ya cigaba da faɗin, Afuwan madam, na san ranki ya ɓaci da abun da na aikata ba tare da neman shawararki ba. Na yanke hukunci, amma da Allah ina son ki yi min kyakkyawan fahimta. Wannan abun da ya faru ya riga da ya faru, kuma ko kaɗan ban yi tunanin ranki zai ɓaci ba. A tunanina hakan ba wani abu ba ne da har za a damu. Ma ban yi da nufin cin fuska gare ki ba. Ni na san kin fi ƙarfin hakan. Ni dai kawai ina so ki ɗauki wannan a matsayin kyauta ta farko da ta fito daga gare ni. Shin kin san irin yanayin da na tsinci kaina a lokacin da Farida take sanar min da baki ji daɗin abin da na yi ba? Menene amfanin soyayya idan har ba a kyautatawa ba? Na san kin sani, amma zan sake tunasar da ke abin da addinin mu ya koyar da mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadis, ku yi kyauta sai a so ku, domin kuwa yin kyauta yana tafiyar da ƙiyayya. Shin dan na miki ɗan wannan abun shine abun ya damuwa? Ina so ki lissafa da kanki. Idan har babu kyautawa tsakaninmu, ba ma a ce iya mu kaɗai ba, kin hasaso wasu daban can. Shin soyayya ko wani shaƙuwa za ta samu kuwa? To kamar haka ne gare mu ni da ke. Kuma ni ina ɗaukan duk wani namiji marowaci a matsayin bai san kansa ba. Ya kamata ki fahimci dalilina na yin haka kawai, ba wai sai na yi miki fashin baƙi ba. Da fatan kin fahimta. Dogon ajiyar zuciya ta saki ta ce masa, shikenan, na gode sosai da tunatarwa, na kuma gode da alkhairin ka gare ni. Allah ya saka da alkhairi. Ya isa. Wannan godiyar duka na me? Ina tunanin idan na yi miki wani abu nan gaba bana so ki ci gaba da min irin wannan godiya. Wani idan ya ji kina wannan ai sai ya yi zaton wani gagarumin abu ne aka yi miki. Stop it please. Dan murmushi ta saki sannan ta furta, I will in as wai I will wish you our excellence. To in kun kuna jin turancin ne to. Dariya sosai duka suka yi saki, wato ma kin iya zolaya ke ma, amma shikenan idan har ni na zama excellent, what will ke to me kika zama? Bari mu ga me ma zan zama. Yes, na zama PA. What? PA kuma? Allah rufe asiri. A time ɗin kam ai sai dai a kira ki da saurin katse shi ta hanyar ni fa da gaske matsayin PA zan zauna. Kuma kai ma na san sai ka yarda da idan ka gano abin da nake nufi. Okay, gaskiya kin cika wayo da yawa, wato indirect kika min kenan. Eh mana, kawai na maka, kai kuma baka ɗauki haske ba sai da na maka fashin baƙi. Murmushi ya saki mai sauti. Kai gaskiya ke ɗin nan fa ta musamman ce, you are special. Ni kar ka yi wani zuga da a ce mutum ɗaya ta tara wannan haka, gaskiya ban kai nan ba. Kina wasa ne dai kawai, amma ki yarda da ni, ke ƴar baiwa ce, ki kuma gode Allah bisa ni'imomin da ya miki. Na tabbata kafin nan an samu irin ki, sai dai kafin a samu irin ku an ci baƙin wahala. Na ce ba, eh ina sauraron ka. Yaushe kika da burin ki gani? Na ga na zuba miki ido ina jiran na ji kin ce kina son ganina, amma abu ya gagara, sai dai kawai mu yi ta hira a waya zuwa can. Murmushi tana faɗin, ha, kai fa kace zaka zo. Ni kuma duk lokacin da ka tashi zuwa ba za ka bari na sani ba. Ai tun wancan lokacin na baka damar zuwa, ko har ka manta? Yanzu dai kin tabbata idan na zo babu wata matsala kuma kina son ganina? Eh, babu wata matsala insha Allah. Okay, to shikenan, babu damuwa, na gode sosai da ara min lokacin kika yi, na gode sosai. Mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, dariya yayi ya fahimci akan abin da take magana. Ki huta gajiya, zuwa anjima za mu sake haɗuwa. Ƙasa ƙasa ya furta, kin san zan fanshe hirar da ba mu yi ba kwanakin da suka wuce, duk sai an rama min saboda na yi missing sauran voice naki. Ita ma dariya ta yi kafin su yi sallama da junansu, zuciyoyinsu sosai suna masu farin ciki da kasancewa da suka yi da juna.
A wayan. Tun daga ranar bai sake mata maganar zai zo gidan ba. Kullum kuma cikin waya suke kowane lokaci. Idan zaka duba to zaka tarar da su, idan ba su waya suna maƙale a wayar a yanar gizo-gizo. Haka a kowace rana da za ta huɗu ta gabas ta faɗi yamma suke yini aikin abu ɗaya, inda shaƙuwarsu ta ƙara ƙarfi da tsananin soyayya ko ba a maganar ta. Dan kaf ahalin gidan su Fadila babu wanda bai san da labarin soyayyarsu ba. Su kansu a wannan lokacin ba su da burin da ya wuce ace sun ga juna. Tun lokacin da suka yi maganar haɗuwa da a baya Allah bai nufa sun ga junan ba. Tafiya ta kama shi zuwa wani course da aka tura shi a ɓangaren binciken magani, kasancewar pharmacy ya karanta. Kullum kuma tun tafiyarsa sai sun yi maganar duk lokacin da ya dawo ko kwana bare ba za ta gan shi. Haka ko suka ta ɓangaren kasancewar sun sami admission. Haka ko su a tasu ɓangaren kasancewar sun samu admission Maitama Sule University, wacce aka fi sani da a ɓangaren business, yasa suka maida hankali sosai. Ƙarƙashin faculty ɗaya suke, shi yasa su ma nasu ɓangaren ba sa samun wata damuwa, kuma kowace abun da tafi ƙauna kenan, shi yasa ƙawancen nasu ya fi zama ɗaya. Bayan shekara ɗaya, ƙaran abun magana ne ya cika harabar gurin, wanda duk inda mutum zai sanya idanunsa iya ganinsa babu abun da zai gani face ɗan adam ta kowane ɓangare. Sanarwa ake na ƙarasowar jirgin da ya taso daga ƙasar Egypt zuwa Najeriya a kuma birnin Kanon Dabo. Cike da ƙasaita yake taka matakalar ƙafar benen yana saukowa, iska ya shaƙa haɗe da ɗaga kansa yana. Babu wanda ya kira, babu wanda ya sanarwa da yana hanya. So yake ba kowa mamaki, ciki har da abar son nasa wato Unaisa. Jakansa ya ja, hannunsa ɗaya kuma yana riƙe da seat ɗinsa. Ɗan taxi ya ɗauka, daga nan suka ɗauki hanya mafi sauƙi da za ta sada shi da gida. Murmushi take ta saki ita kaɗai, ba tare da kuma an yi wani abu ko an mata albishir da cewar za ta samu wani abu ba. Ita dai kawai yau tana jin ta ne cikin tsananin farin ciki. Kallonta suke duka. Mama cikin jin haushi ta furta, "Wai ke kan Unaisa lafiyar ƙalau sai da yake kamar wata ta taɓo?" Ɗagowa tayi ta kalli mama haɗe da sake yin sabon murmushi tana furta, "Wallahi mama lafiya ta ƙalau, kawai dai ina ji ne yau cikin farin ciki mara misaltuwa. Wallahi mama ko ji nake kamar wani abun alkhairi da yake tunkaro." Shigowarsa kenan ya tarar da ƙarshen zancen nata. Siririn tsaki ya ja, maimakon ya zauna kamar yadda ya niyya sai kawai ya fasa ya juya zai bar wajen. Kallonsa ta yi ta zabga masa harara cikin ƙasa-ƙasa da murya ta furta, "Umma ta gaida Aisha." Bata yi tsammanin zai ji ba, shi yasa ma ta faɗa a fili, duk da dai cikin su Ummi ko mama babu wanda ya ji sai shi ɗin da aka yi domin sa. Kwafa yayi da saurinsa kuma ya bar wajen, don kar ma shaiɗan ya zuga shi ya juya aikata abun da babu wanda ya sani tsakanin mama da Ummi. To Allah ya tabbatar ‘yata, ya sa alkhairi ne yake nufo mu baki ɗaya. Amin Ummi. Kiran wayanta da
Wayanta da ake ya katse mata hanzari. Kallon wayan ta yi a hankali, murmushi ta sake yi, sannan ta tashi da sauri ta shiga ta haye sama. Tun kafin ta ƙarasa shiga bedroom ta yi amsa kiran. Ko menene gimbiyata take a yanzu? Yar dariya ta saki tana faɗin, "Babu kam, kawai dai muna hira ne da mama da Ummi, na ga kiranka shine abun da nake, kuma na taso daga gurin ma na koma ɗaki." Madam, yanzu to ina so ki yi sauri ki fito falon ku na saukar baƙi, akwai wani muhimmin saƙo da aka ajiye miki a nan. Saƙo kuma? Sai aka ce lallai kuma sai ni ce zan ɗauka saƙon? Ƙwarai kuwa, kawai dai ki yi hanzarin zuwa ki duba kafin wani ya riga ki. Ok, shikenan, bari na sanar da mama. Aha, bye. Fuska ta shiga yamutsawa da mamakin saƙon da aka ce nata ne. Haka ta yi ta juya maganar a ranta, daga bisani kuma dai ta fice bayan ta sanarwa da mama da Ummi za ta duba ɗakin baƙi. Amsa mata suka yi da to, sai ta dawo. Daga haka ta nufi ɗakin gadan-gadan don ta duba saƙon da aka ce yana nan ajiye. Da sallama ta shiga falon, sai dai ganin mutum tsaye ya juya baya ya sa ta kame a guri guda tamkar gunki. Tunanin waye take, waye wannan a haka? A hankali cikin nutsuwa ya shiga waiwayowa, har lokacin jikinta da sauran tsoro take kallonsa, har zuwa lokacin da ya gama juyawa suka fuskanci juna. Fuskarsa cike da murmushi, mamakin ganinsa take sosai, musamman yadda ko da wasa bai sanar mata yana kan hanya ba. Kuma ko a ɗazun da safe ma sun yi waya da shi, amma sam bai ce mata yau ne zai dawo ƙasar ba. Murmushin ƙarfin hali ta sake masa da faɗin, "Barka da sauka, fatan an dawo lafiya. Sauka kuma my lady kamar wani tsuntsu? To menene marabar wanda ya hau tsuntsu da tsuntsu?" Ta Ta yi tambayar tana sakin murmushi. Akwai bambanci kam, shi fa wannan shine tsuntsu, shi kuma wancan tsuntsun kawai ya hau, kuma dai kin ga dole ya sauka. Kin ga kenan bambancin su a nan shine mallakar abin da za a tashi, waton fuka-fukai. Kin gane? Kai ta girgiza masa tana ɗan juyawa. Bismillah ko gurin zama. Bismillah ko ga gurin zama. Ta yi furucin tana nuna masa kujerar set ɗin da yake. To my lady, na gode. Sauka na fa kenan, ko gida na kasa zuwa sai da na zo na ganki hankali na ya samu kwanciya. Ai wannan zuwan baki shirya wa ganina ba, na dai zo ne kawai kamar yadda na yi alƙawari zan zo, amma zuwa na na musamman zan zo insha Allah. Maraice fuska tayi tana kallon wani gurin daban, amma dai ai ka zauna ko ruwa ka sha, duk da ban san da zuwanka ba ko? Ɗan murmushi ya saki da faɗin, shikenan madam, bani ruwan ko. Ɗan da murnarta ta ajiye phone ɗinta ta fice da sauri gudun kar ta ɓata masa lokaci. Wayan kawai yake kalla, yayi murmushi haɗe da ɗauka yana juya shi a hannunsa. Zuciyar shi ce ta bashi ya gwada kira ya ga shin wani suna ta adana lambarsa da shi. Cikin sa'a kuwa ya kira sunan da ya ga yana lilo jikin screen ɗin ya bashi dariya sosai. Sai dai jin takun tafiyar ta yasa yayi saurin yin reject ya ajiye su duka a nan inda ta fara ajiye ta. Tire ne a hannunta mai ɗan girma, hakan ya sa shi kawai binta da kallon mamaki cike son ƙarin bayani. Ya kalle ta yana tambaya, my lady, ruwa ma idan za a kawo mutum sai an ɗora shi akan tire ne? Bata ɗago ba ta bashi amsa ta ce eh. Murmushin dai ya kuma yi yana miƙewa, ai kam da na sani to da na fece tun kafin ki dawo ko? Me yasa to baka yi hakan ba ma? Eh to ni ma dai gaskiya ban sani ba, amma dai da kika ga na tsaya kawai na bi umarnin zuciyata ne. Bayan ta shirya komai ta sake fitowa da faɗin tana dawowa, babu abun da ya taɓa face drinks. Ya ɗan jima yana jiran dawowarta, ita kuma hakan ta yi ne don ta bashi isasshen lokacin da zai ɗan ci wani abu. Sai ta ɗan ɗebi wasu sa'o'i sannan ta dawo, tana shigowa yana miƙewa tsaye haɗe da gyara zaman rigarsa. To my lady, zan wuce gida yanzu, sai mun yi waya. Ba fa ka ci ko wani abu ba kake ƙoƙarin tafiya? Ina sauri na faɗa miki, sannan na tsaida wanda ya kawo ni. Ok to na gode sosai da ziyara, Allah huta gajiya, a gaida min da mom da kuma mutanen gida. Godiya suka ma juna sannan ya fito, ita kuma tana biye da shi. Daga nan ya fice daga gidan, ita ma ta yi cikin gida. Ko da ya isa gida babu wanda ya san da shigowarsa sai mai gadin su. Direct part ɗinsa ya nufa, kulle kansa ya ciki kana ya samu guri ya baje. Bayan wasu 'yan mintuna kuma ya shiga wanka. Fitowarsa babu jimawa wayarsa ta hau kuka. Kallon ta yayi ba tare da ya ɗauka ba har kiran ya katse. Bayan ya kammala shirinsa cikin sauƙaƙƙen kaya, ya haye saman bed ɗinsa da niyyar kwanciya, sai lokacin ya janyo wayan ya bi sahun layin da aka kira shi ɗazu. Hira sosai kamar kowane lokaci haka suke yin ta ma junansu. Yanayin da suke sake ma juna, duk wanda ya kalle su bare sha wata wahala sosai ba gurin gano alaƙar da ke tsakaninsu. Kamar wani abun arziki ya furta, my lady, ni fa fushi ma nake da ke. Da sauri ta tare shi da numfashinsa. Fushi kuma akan mene? Allah sa ba laifi ne ba. Ai kam kin yi min laifi ba gagarumi ma, kuma na tabbata mahukuntan da masana darajar soyayya idan har suka san wannan laifin sai sun kai ki kotun masoya. Yar dariya ta yi mai sauti tana faɗin, Allah yayanmu baka rabo da zolaya. Menene kuma wani zancen kotun masoya? Oh, kina ɗauka wasa ne? A'a, kawai dai ka cika barkwanci ne. A'a, a haka kika ɗauki abun kenan? Eh mana, amma please in faɗa min laifin da na maka, ka ji mai ni? Wow my lady, kika faɗa, ɗan maimaita abun da kika faɗa a yanzu. Raina masa hankali ta yi yana cewa ba shi ba, sai ta gama wana shi sannan ta maimaita masa. Kuma fa my lady, sunan ya min sosai. Allah dai ya nuna mana ranar da za mu mallaki juna mu kasance a matsayin abu guda. Haka hirar nasu ya ci gaba da tafiya cike da nishaɗi. Sun ɓata tsawon lokaci suna abu ɗaya kafin suka yi sallama. Daga nan ko ba su dire ko ina ba sai social media inda suka ci gaba da musayar soyayyan kalamai. Lokacin ya daɗa tafiya inda soyayyarsu ta sake ƙarfi da har suke tunanin idan ba su mallaki juna ba to lalle ne ba za su taɓa iya rayuwa ba. Haka batun ziyara kan kusan lokuta da dama za ka tarar da su tare. Yau ma zaune suke a garden suna hira har hirar nasu ya gangaro kan maganar yadda za su tsara bikinsu. Tsara komai suke cikin nishaɗi da ɗokin lokacin ya zo. Cikin ɗan nuna damuwa ya furta, my lady, wai yaushe ne Dad zai dawo? Kallon sa da alamun tambaya bata.
Ba tare da tambayan ba ya furta, "Baby, na damu ne akan ki, bana son wani abu ya miki shamaki da ni, ya min shamaki da ni da ke. Shi yasa na yanke da zaran Dad ya dawo zan turo iyayena, gara ayi komai a gama cikin wannan lokacin. Dan na faɗa wa Abu kuma ya bani tabbacin idan har Dad ya dawo za su zo su yi magana." Kanta ta sunkuyar ƙasa tana wasa da hannunta. "Baby, kin ji kin yi shiru. Ko ke hakan bai fara damun ki ba ne?" Bata iya bashi amsa ba, hannu ya sa ya ɗago haɓarta, idanunsu cikin na juna suke kallon juna. Saurin janye nata ta yi, ba za ta iya jure kallon ƙwayar idonsa ba. "Please baby, kin ga magana nan fa ba wanda za a yi shiru ba ne. Ni na riga da na faɗa miki abin da yake raina ne. Shin ke ba za ki iya faɗa min naki ba? Ni fa ba ni da abun cewa, kawai dai abun da na sani shine na san ina son ka a kowane lokaci, kuma ina maraba da duk wani hukuncin da ka yanke in dai har baka saɓa shari'a ba. Na amince da duk lokacin da ka shirya ka turo magabatanka, Ubangiji ya mana kyakkyawan zaɓi. Ina fatan ban faɗi wani abu saɓanin abun da zuciyarka ke son ji game da ni ba." Tunda ta fara magana yake kallon ta har ta kai ƙarshen magana, murmushi yake ta saki jin furucinta da tabbacin da ta bashi, har bai san lokacin da ya kama hannunta ba kan tsananin murna. "Kai my lady, na ji matuƙar farin ciki gaskiya, yau kam kin gama tabbatar min da ke tawa ce. Thank you irin da yawa da yawa ɗin nan. Yanzu abu ɗaya kawai da muke jira kenan shine dawowar Dad ko?" Da kai ta amsa masa, "Masha Allah, Allah dawo mana da Dad lafiya, ayi komai a gama cikin ƙaramin lokaci a bani matata." Dan kallon ta yi ta gefe, saurin ɗaga mata gira yana tambaya, kai ta sake girgiza masa alamun babu komai. Dariya ya mata lokacin yana duba tsintsiyar hannunsa. Yanda lokaci ya tafi ya sa shi buɗe ido sosai. "My lady, kin ga yanda lokaci ya tafi kuwa? Bari na barki haka, ke ma ki samu ki huta, sai kuma wani lokacin, amma kafin nan za mu yi waya." Sallama suka yi wa juna, har lokacin kuma suna cikin lambun, shi ya fara miƙewa, hannunsa saƙale cikin nata. A hankali ta kalle shi tana murmushi. "Mu je to na raka ka ko? Kar mangariba ya mana a hanya." Ba tare da yayi magana ba ya gaba, tana bin sa baya har suka isa inda yayi fakin motarsa. Ko a nan ma sai da suka sake yada zango kafin ya haƙura ya zauna cikin motar. Ita kuma tana riƙe da murfin motar tana masa murmushi. Hannunsa ya miƙa ya sake kamo nata, kallonsa kawai take tana murmushi. Idonsa a kanta ya kisan hannun da faɗin, "A gaida min da Ummi." Murmushi ta sake masa kafin ta rufe masa motar, ta ɗan yi baya kaɗan. Ramin motar ya fara tukuna sannan ya yi ribas ya fice a gidan suna wa ɗaga wa junansu hannu. Juyawa Unaiza ta yi da niyyar komawa cikin gida, tana ta faman sakin murmushi kamar an ce mata ta kalli side ɗinsa. Nan ko ta hango shi ta ya zuba gurin da take kallo, mugun kallo yake watsa mata. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, musamman yadda ta ga yana watso mata kallo kamar na tsana. Gabanta ne sake mummunar faɗuwa, nan take kuwa idanunta suka fara ganin hazo da wasu ƙananan taurari suna gilmawa. Bara mu kwana.